A ci gaba da yunƙurinta na tsaron rayuka da dukiyar al'ummar jihar Zamfara, rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta yi nasarar kama ɗaya daga cikin 'yan fashin da suka sace ma wani bawan Allah kuɗinsa zunzurutunsu har naira miliyan 3,477, wanda waɗannan 'yan fashi sun sace waɗannan kuɗaɗe ne bayan da suka gani ya fito da su a banki, inda suka bi shi bayan ajiye motarsa suka yi ƙoƙarin sace waɗannan kuɗaɗe. Wanda baya ga waɗannan kuɗaɗe, sun yi ƙoƙarin sace kwamfutarsa ta tafi da gidanka, wato laptop, tare da ID card ne na aiki a wannan ma'aikata. Da yake jawabi ga manema labarai, kakakin rundunar 'yan sandar jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu, ya bayyana wa manema
Aka kama wanda su aikinsu shine su tura mutane, ma'ana 'yan uwansu da suke gudanar da wannan miyagun ayyukan tare, su tura su zuwa bankuna da sauran cibiyoyin da ake hada-hadar kuɗi, sai su tsaya. Idan suka ga wani ya ɗauko kuɗi masu yawa, to sai su bi shi, sai sun tabbatar da cewa wannan kuɗin an karɓe su ta kowace hanya. So kun ga a wannan yanayi, shi mai wannan kuɗin, in ma har ya kai sai ya rasa ran shi za su amshi waɗannan kuɗin. To tunda aikin su ne suna yi. Sannan yadda za ku fahimci ƙwarewa ta su waɗannan miyagun mutane, shi ya faɗa da bakin shi, ya ce kamin su yi wannan abun a jihar Zamfara, to suna zuwa a jihar Borno, suna zuwa a jihar Bauchi, suna zuwa a jihar Sokoto, suna zuwa a jihar Kebbi. Kuma dukkanin wannan wuraren da suke zuwa ba wani abu ke kai su ba face irin wannan abun da suka yi a nan Gusau shine suke yi a waɗancan jihohi. Kuma shi da kanshi ya faɗa cewa ma a jihar Borno sun yi wannan abun ma an taɓa kama su. So kun ga idan har za ka yi a wata jiha a kama ka kuma ka dawo ka ci gaba da yi, to ina ganin cewa wannan ta riga ta zama sana'a gare su, gare ta suke ci, gare su ta suke sha, gare ta suke wata ƙarya, ba su da wata sana'a sai wannan. So shi yasa kuma ba za su iya barin ta ba. To amma dai alhamdulillahi, rundunar 'yan sanda tare da haɗin gwiwa da ainihi Situation Control Room da ke cikin Government House sun taimaka sosai wajen samar da muhimman bayanai wanda ya taimaka su kansu jami'an 'yan sanda suka yi amfani da wannan bayanin na sirri, suka tafi kuma suka kama wannan mutum, wanda wannan ɗan uwan nashi wanda ya ce mu Abdul, shi ya riga kamin ma a zo shi ya riga ya kama shi, shi ya riga ya gudu. Kuma ga yadda muka fahimta, shi Abdul ya riga ya san da cewa an kama wannan ɗan uwan nashi, don haka ya ɓuya ya gudu. Amma duk da haka rundunar 'yan sanda na nan na aiki, tana neman bayanan sirri a kan shi, kuma insha Allahu shi ma za a kama shi. Don an kama shi ne a cikin wata mota ƙirar Masandi wadda ya ce tashi ce. To amma ko ita rundunar 'yan sanda ba ta da tabbas akan halaccinta, kuma ana nan ana gudanar da bincike akan wannan motar da ya ce ya sayo a jihar Kaduna. Saboda haka rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin shi kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf tana amfani da wannan dama ta shawarci jama'a cewa to mutane su yi hattara, irin waɗannan miyagun mutane suna nan a ko'ina. Mutane su yi hattara, su yi kula duk inda za su yi wata hulɗa ta kuɗi, su san da cewa to miyagun mutane suna nan tare da su, suna kallon dukkan hulɗar da suke yi. Saboda haka su yi hattara in za a yi wata hulɗa ta kuɗi. Sannan idan an ga ijiyar da ba a yarda da ita ba, a yi ƙoƙari a kawo rahoto wa jami'an 'yan sanda domin a ɗauki matakai waɗanda ya kamata. So waɗannan dai su ne kuɗin da aka samu daga gare shi.
Ainihi su ne kuɗin da ainihi suka yi amfani suka sato a cikin wannan motar, domin ita wannan motar sun yi amfani da wannan ƙarfen da kuke gani. Mun gani, wannan ƙarfen ne suka yi amfani da shi aka ainihin fasa wannan motar da ƙarfi, aka buɗe kuma aka ɗauki waɗannan kuɗaɗen. Kuma ma bayan wannan kuɗaɗen akwai laptop da shi wannan bawan Allah, sannan akwai ID card na wurin da yake aiki. Saboda haka case ana nan ana bincike, kuma da an ƙare za a gurfanar da su a gaban kuliya domin su ainihi girbi abin da suka shuka. Muna fatar Allah zai ci gaba da taimaka mana akan aikin ta'addanci da kuma 'yan ta'adda a jihar Zamfara da Najeriya gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.